Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani dai, Suwanu Shokaji. Darasin mu a yau zan nuna muku yadda za ku sauke kuɗin da an ka turo muku da account number ɗinku ta kan POS ɗinku cikin sauƙi ba tare da kusa matsala ba. Da yawa za a turo mana kuɗi da wannan account number ta kan POS, amma kuma mu so su sauka cikin account ɗinmu, amma sai su ki sauka, sai su na pending, ko kuma an turo mana kuɗi da wannan account number, fama da matsalar network ko kuma matsalar POS ba ta na hannunmu, to mu sai da za mu sauke wannan kuɗin ba, dole sai mu tunanin cewa sai wannan POS ɗin ta zo hannunmu. To insha Allah yanzu an samu damar da za ka iya sauke wannan kuɗin ba tare da ma ka taɓa POS ba, ta hanyar shiga wato internet, kamar yadda zan nuna muku a halin yanzu. To kafin mu shashi bidiyo mu kai tsaye, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna sanarwa. Ta haka ne a duk lokacin da muka saka sabon bidiyon mu, kai ne za ka fara samu. Mun gode. Da farko dai ana son ka shiga cikin browser, Chrome browser, kamar haka. Idan ka taɓa ta, sai ka ja ta buɗe. Idan ta buɗe kamar haka, ana son ka shiga can wurin searching, ka rubuta www.atm.moniepoint.com kamar da kuka gani a rubuce, atm.moniepoint.com. Idan ka rubuta haka, sai ka danna wurin searching a daidai wani lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Ga na rubuta atm.moniepoint.com a daidai wani lokaci, sai ka yi searching. Kana searching kuma sai ka jira ta buɗe domin mu tai mataki na gaba. Amma mu sani cewa kuɗin da an ka turo maka da account number ta kan POS su ɗaya ne za ka iya saukewa insha Allah. Ta yi kila ATM ɗin ko wance POS ɗin ba ta tare kaya. To a daidai lokaci gashi nan, sai ka saka phone number idan phone number kake amfani da shi wurin buɗe application ɗinka na Moniepoint. Idan kuma username, sai ka sa username. To yake ina fannin phone number, ga na sa phone number ya wuce. Daga nan kuma sai ka sa password a daidai lokaci. Idan ka sa password, misali gashi nan ina sa password, ga ina sa password ɗina domin in samu damar buɗewa. Kar ka mance wancan password da username da ke amfani da shi na buɗe Moniepoint business application, da shine zaka amfani da shi daidai wannan wurin ba tare da lokaci ba. Alhamdulillah, sai ka taɓa register device kai tsaye ba tare da lokaci ba. Gashi nan ka taɓa. To a wannan lokaci za a turo maka OTP guda shidda a cikin line wayarka, sai ka jira a turo maka OTP guda shidda. Idan ka kuma a turo maka ba, ga wuri nan inda an kasa resend OTP, sai ka danna shi. Kana danna shi, sai ka danna through message. Kana through message, za ka ga wasu lambobin da za ka ɗauka ka ka yi danna gidan kira, sai ka ga wannan lambobin kai tsaye ba tare da ka tsaya jiran OTP ba. Ga OTP na an turo min a halin yanzu a daidai wani lokaci. Misali sai in jira in sa OTP. Gashi nan ina sawa, ina sa wannan OTP ɗin ka turo min. Wani OTP minti guda ke da haka ana da buƙatar a sa shi da sauri a daidai lokaci. Gashi nan, sai na next. Bayan nasa, bayan ka saka, sai ka danna nan start verification domin ka yi hoto ta tabbatar da cewa kai ne ko ba kai ba ne. Wannan shine tsaro na Moniepoint. Gashi nan request access camera, kana taɓa shi kamar hakan ga za ta baka dama ka ɗauki hoton kanka. Misali kamar da gashi nan na muku misali da kaina, ga yanan ina yin hoto, irin hotunan da wanda za ku yi murmushi, domin ta samu damar yin capturing. Tana kammala shi kan za ta ce maka text pic, text selfie. Gashi nan, sai ka sa use, yes, use now. Kana kammala za ta kai mataki daga bayan lokaci. Gashi nan tana yi ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka jira. A daidai wannan lokaci yanzu za ta baka ɗan minti 3 na ta yi verify ɗin kai ne ko ba kai ba ne. Alhamdulillah, gashi nan, sai ka na continue bayan ta kammala verification ɗin fuska ka wani lokaci. Idan ya buɗe kamar haka, sai ka tona inda an kasa Shimbish Family, wurin nan za ka taɓa inda ka ga wannan sunan naka a lokaci. Ga nan ka taɓa, ta wuce. Tana wucewa sai mataki na gaba. Mataki na gaba a daidai wani lokaci ba tare da lokaci ba, ana son ka danna wa'yancin 'yan karan guda uku na gehen damar wayarka. Misali ga sunan, sai ka danna su. Kana danna su, sai ka tona ga "I will not do it". Misali kura ta nuna maka haka, da ka danna sai ka sake tuwa ina wannan karan guda uku, ka taɓa su, sai ka taho nan inda an kasa POS transfer new. Ga nan wurin nan, kana taɓa shi, gashi nan. To za ka ga pending transfer, gashi nan ma an turo min kuɗi 2000. Gashi nan yanzu accepting, ka gani, gashi nan accepting. Don haka duk kuɗin da ka gani an ka turo maka wanda ba accepting ba, to nan za ka gane su. Kana accepting kamar haka, kuɗin za su shiga account ɗinka. Gashi nan, shikenan, yanzu kuɗin sun shiga account ɗinka. Don haka duk kuɗin da ka ga ba gane su ba, to nan za ka gane su. Wannan kuma accepting, duk wanda kai accepting can da nan za ka gane su. Gashi nan, misali 2000 ne accepting, gashi nan sun gashi nan accepting. Wanda kuma ka turo su kai decline, nan za ka gane su. Sai ka duba shi ne kuɗin da ka turo maka, kaga sunan ga da kaga sunan decline, to ana nufin kenan waɗannan kuɗin su decline, ba sa cikin account number ɗinka, ba sa cikin account ɗinka. Sai ka kira wanda da ya turo kuɗi domin ya sake turo maka. Da fatan dai za a fahimce ni. To kada ka manta ku danna mana subscribe, sannan kai share wannan bidiyo domin yan uwa masu wani su amfana. Na gode daga naku Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.